Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da wasu batutuwa da kuma al'amura da suka faru a ƙasar Nijar ɗin a halin yanzu. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku rahotannin, muna so idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari gundarin labaran a dangane da lamarin halin da mutane suke ciki a ƙasar Nijar da kuma yadda batutuwa a kan lamarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu. Duba da irin yadda za ku ji shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tallafa wa marasa ƙarfi da talakawan ƙasar Nijar ɗin sakamakon abubuwan da suke faruwa na halin rayuwa. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji a dangane da lamarin. Amma dai muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Alhamis. Muna 2 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijirar fiya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da ranar 5 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda dangance da ziyarar aiki da ta kai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin Beijing na ƙasar Sin domin halartar zaman taron na FOCAC na 2024 a ranar jiya ne, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya na ministoci na wannan kasa ta ta Nijar da wata ganawa ta keke da keke da 'yan Nijar da ke zaune a birnin Beijing na ƙasar Sin. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a hirarsa da 'yan Nijar da ke zaune a wannan kasa ta wato Sin ya bayyana musu manufofin gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, akan ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen ganin cewa an yi fafutukar neman cikakken 'yancin kai a wannan kasa ta ta Nijar, yayin da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi kira zuwa ga 'yan Nijar da ke zaune a wannan kasa ta Sin da su ƙoƙarin ganin cewa sun mutunta dokoki na kasa da kasa, musamman da gwamnati ta ɗauki alkawarin ganin cewa za ta yi zuwa ga al'umma. Yayin da Firaminista Ali Muhammad Lamine da can inda ya bayyana musu irin wato jarabar da Allah madaukakin sarki ya yi ma wannan kasa ta ta Niger ta rashe-rashen rayuka sanadiyar wato ambaliyar ruwa da zabtarewar gidaje da kuma abinci da suka salwanta na wato al'umma da kuma wato dabbobinsu. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa wannan cikin iko Allah ne da kaddarewarsa. Duk da haka al'umma wanda wannan ibtila'in ya shafe su sun ɗauke shi a matsayin kaddara da Allah madaukakin sarki ya nuhe su da ita. Ya yi fatan ganin cewa 'yan Nijar da ke zaune a wannan ƙasar za su ba da haɗin kai domin cewa an samu ingantaccen zaman lahiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, a nan ofishin wato gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Brigadier Asuman Abdu Haruna, a yau ina ne ya karɓi wata tawaga ta musamman ta malamai na addinin Islama, musamman ma mabiya ɗarikar Tijjaniya, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Barham Sheikh Abubakar Kyota, da suka je domin wato isar masa da gaisuwa ta ban girma, musamman ma kan shirye-shiryen gudanar da maulidin zagayowar haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shirin da zai soma tun daga ranar 1 ga Wannan wata na Rabiul Awwal har zuwa ranar sha wato 5 zuwa 16 ga wannan wata na Rabiul Awwal, mabiya ɗarikar Tijjaniya, musamman ma 'yan agaji, za su gudanar da wannan zagaye ne domin karrama wato magabata na wannan ƙasa ta mutum da ma malamai magada annabawa. Gwamna ya gode da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Ga abin da gwamna ke cewa gaban manema labarai.
Duniya da muke ciki duniya ce ta ilimi da sani. Ilimi ko Allah ya ce duk inda yake ka dai ka nemo shi, saboda in kana da iliminka, mai son aiki da kai sai ya yi, wanda bai son aiki da ka sai ya baka lahiya a ya san da akwai ilimi. To gwamma a same shi da a rasa samu, ko ba haka ba? To kun nuna kuna bayan wagga kokowa da CNSP ta ɗauka. Mun gode muku, kuma kun nuna da lalle addini na cikin zuciyoyinku. Wannan kuma sai mu ce Allah saka muku. To ƙasanmu muna cikin abun da aka ce resilience, kamar mun tsaya tsayin daka mu nemi iyauci da cikakken iyauci namu. Abu guda ga son ga sa mu cika mu tsaya, kowa ya aiki, kowa ya so ƙasar shi. Kun nuna mana shi yau, sai mu ce ku gaji. Allah saka muku duka. Allah ya sa ƙasar ga tamu mu samu na damana mai albarka. Allah ya sa kuma baɗewa haka ku taho kuma mu yi ma juna barka da sallah. Yara, ku tashi tsaye, ƙanana ƙanana, wagga ƙasa gobe ta ku ce. Amma in kuna son ta zanta ku, tun yanzu ku so ta, tun yanzu ku nemi ilimi kowane iri ne.
Har yanzu dai kan mutum da ya shayi wato maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda daga nasu waje gamayyar ƙungiyoyin addinin Musulunci na mabiya ɗarikar Tijjaniya, musamman ma na nahiyar Afirka reshen nan babban birnin Yamai, ƙarƙashin jagorancin shugaban na nan babban birnin Yamai Alhaji Barham Sheikh Abubakar Chota, a yau inda ne suka kaddamar da wani shiri na gudanar da zagaye da kuma tunatar da al'umma kan wato falalar wannan wata na Rabiul Awwal, wato watan da haka yi fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh ya bayyana cewa dai tun daga wannan rana za su ci gaba da gudanar da wato bukukuwa, musamman ma domin murnar zagayowar haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman ma akan mauludin da ake gabatarwa shekara zuwa shekara, kuma wannan shekara shine karo na 72 da ake gudanar da shi a nan wato garin Kyota. Sheikh ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Na bana an sa mashi maudu'i na kaka za a yi matasan zawiyoyi, matasan Tijjaniya, matasan Musulunci su samu darussuka cikin wannan maulidi na manzon Allah, darussuka su samu koyaswa wanda zai sa su kasance mutane waɗanda za su kawo makasanmu taimako cikin tahiyan nata na incin kai, na samun da incin kai, kuma cikin tahiyan namu na kasanmu da Mali da Burkina na samar da ci gaba ga al'ummomin. To waɗannan duka muka ce wannan maudu'i ma kawai ya isa sakamakon wannan maulidi, saboda dukkansu cikin karantaswa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummansa ne za a fitar da shi. Cikin shi ne malamai za su fitar da waɗannan maudu'ai da hadisai wanda inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba da umarni mutum ya tashi ya tsaya tsayin daka, ya yi gwagwarmaya har ya rasa ransa in dai abu ya shafe addinansa, in ko ya shafe ƙasansa, ko ya shafe dukiyansa, ko iyalansa, ko ya shafe mutuncin nasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wasu al'amura, na san cewa ka ji kaɗan daga cikin wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna godiya ga shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani akan irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya tallafa wa marasa ƙarfi a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin.
Wanda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kai ma idan kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Nijar, za ka iya faɗa mana ayyukan da ya yi a ƙasar Nijar ɗin masu kyau. A yanzu haka dai, mai sauraro, muna son mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.